Ƙungiyar Galatasaray ta ƙaryata jita-jita ficewar ɗan wasa Victor Osimhen. Wani makusanci a kulob ɗin Galatasaray mai suna Ada Uskut ya ƙaryata jita-jita cewa ɗan wasa Victor Osimhen na shirin barin zakarin na Turkey a wannan bazarar, inda ya jaddada cewa kulob ɗin bai karɓi wani tayin saye ba kuma ba shi da niyyar sayar da ɗan wasan. Osimhen ya koma Galatasaray ne na dindindin a bazarar bara, inda ya sanya hannu kan kwantaragi na shekaru 4 wanda zai ƙare a ranar 30 ga watan Yunin shekarar 2029, bayan ya yi zaman aro mai ban sha'awa a kakar wasan da aka kammala. Dan wasan ya ci gaba da nuna bajinta a wannan kakar, inda ya zura kwallaye 15 a wasanni 21 a dukkanin gasa a kakar wasa ta bana. Uskut, wanda ya ambato tattaunawa kai tsaye da shugabannin ƙungiyar Galatasaray, ya shaidawa shafin yanar gizon Sport cewa, "Na tambayi Galatasaray ko sun samu sha'awa akan ɗan wasan Victor Osimhen. Amsa ita ce ba mu samu wani tayin siya ba kuma ba mu da shirin siyar da shi." Ya ƙara da cewa Osimhen shi kansa ba shi da shirin barin kulob ɗin. Mutanen da ke yaɗa wannan labarin, tabbas labarin ƙarya ne domin ba su bayyana gaskiya ba. A baya bayan nan an danganta tsohon gwarzon ƙwallon ƙafa Afirka da yiwuwar komawa Galatasaray, yayin da ƙungiyar ke neman mai gurbin ɗan wasa Robert Lewandowski na dogon lokaci. A nan kuma za ku ji cewa Barcelona ta samu ƙarin ƙarfafa a ranar Juma'a, yayin da tauraron gefen gaba Raphinha ya koma cikakken atisaye tare da sauran 'yan wasa a cibiyar horaswa ta Esportiva, kwanaki kaɗan bayan mummunan rashin nasarar da kulob ɗin ya yi a hannun ƙungiyar Atletico de Madrid a wasan farko na kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin, wanda ya rasa wasanni 3.5 sakamakon raunin tsokar da ya samu a wasan da suka fafata da ƙungiyar Elche, ya kammala wani ɓangare na atisaye tare da takwarorinsa, lamarin da ya nuna wani babban mataki na murmurewa daga raunin da aka yi tunanin zai hana shi buga wasa na mako guda kacal. Raunin Raphinha ya sa ya rasa muhimman wasanni da ƙungiyar Mallorca a gasar La Liga da kuma wasannin dab da na ƙarshe na kusa da na ƙarshe a gasar Copa del Rey, lamarin da ya bar coach Hansi Flick ba tare da ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba masu saurin gudu da ƙarfi ba kenan. Duk da cewa ɗan wasan mai shekaru 29 bai samu cikakkiyar izinin likitoci don buga wasa ba tukuna, kasancewarsa a filin atisaye ya ƙara magoya baya fatan cewa zai iya buga wani ɓangare na wasa da Girona a ranar Litinin. A nan kuma za ku cewa daraktan wasanni na Barcelona Deco ya yi gargaɗi mai tsanani ga ƙungiyar bayan da ta sha kaye da mummunan rashin nasara a hannun ƙungiyar Atletico de Madrid a wasan kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey, inda ya buƙaci 'yan wasan da su murmure da wuri kuma su mai da hankali kan gasar La Liga. Deco ya jaddada cewa dole ne Barcelona ta ci gaba da taka leda da ƙwazo, musamman a wasan da za su kara da ƙungiyar Girona a ranar Litinin. Deco ya ce, "Dole ne mu mai da hankali akan gasar La Liga. Wannan shine abu mafi muhimmanci. Akwai wani wasa mai wahala a ranar Litinin. Idan muka taka leda da ƙarfi da himma, za mu iya yin nasara, amma idan muka buga kamar yadda muka buga yau, zai iya mana wahala sosai." A nan kuma za ku ci a bara dan wasa Jonathan Tah, wanda kwantaraginsa da ƙungiyar Bayer Leverkusen ya ƙare, ya koma ƙungiyar FC Bayern Munich ne. Dan wasan mai shekaru 30 ya zama ɗan wasa na dindindin mai fara ga zakarin na Jamus, kuma ana ganin irin bajintarsa na daga cikin dalilan da suka sa ƙungiyar Bayern Munich har yanzu na fafutukar lashe dukkanin manyan kofuna uku a wannan kakar. An taɓa raɗin cewa Barcelona ma na son ɗaukar ɗan wasan Jonathan Tah lokacin bazarar na shekarar 2025, kuma yanzu ƙungiyar ta Catalonia ta tabbatar da hakan. A wata hira da jaridar Sport, an tambayi daraktan wasanni na Barcelona Deco wani ɗan wasa ya kusa koma Barcelona amma canjin bai tabbata ba, sai ya bayyana cewa, "Mun tattauna mai zurfi da ɗan wasa Jonathan Tah, amma abun bai faru ba." A halin yanzu Jonathan Tah ya buga wasanni 36 a dukkanin gasa a ƙungiyar Bayern Munich, inda ya zura ƙwallaye uku kuma ya bayar da taimakon ƙwallaye uku aka zura. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasa Frenkie de Jong ya fusata bayan an soke ƙwallon Barcelona a wasan su da ƙungiyar Atletico de Madrid. Dan wasan tsakiya na Barcelona Frenkie de Jong ya bayyana rashin jin daɗin sa game da abin da ya faru a wasan kusa na ƙarshe na gasar Copa del Rey da suka fafata da ƙungiyar Atletico Madrid, inda aka soke wata ƙwallo da ɗan wasa Pau Cubarsi ya zura a ragar ƙungiyar ta Atletico Madrid. Barcelona ta sha kashi mai nauyi da ci 4-0, amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine cece kucen da ya taso bayan hukuncin alƙalin wasa. A rabin wasa na biyu, bayan dogon duban bidiyon VAR, alƙalin wasa John Martinez Monera ya yanke shawarar soke ƙwallon da Cubarsi ya zura. Wannan hukuncin ya jawo cece kuce sosai daga 'yan wasan Barcelona da magoya baya, inda suka yi zargin cewa na'urar VAR ta samu matsala. Frenkie John ya bayyana cewa an sanar da su cewa VAR ta lalace, abin da ya ƙara rikitar da lamarin kenan. Dan wasan ya ce, "Yana da wahala a yi tsokaci akan komai. An ce mana tsarin ya lalace, abin ya kasance abin mamaki, abin kunya ne," in ji Frenkie John a cikin takaici. Magoya bayan Barcelona sun ɗauki lamarin a matsayin babban abin kunya, suna ganin cewa irin wannan kuskure daga na'urar VAR a matakin wasan kusa na ƙarshe bai kamata ya faru ba. Wasu kuma suna zargin cewa hukuncin ya yi tasiri sosai wajen rushe ƙwarin gwiwar ƙungiyar, domin a lokacin ƙwallon na iya ba Barcelona damar rage giɓin ƙwallaye. A gefe guda kuma, Atletico Madrid na son ci gaba da mamaye wasan, inda suka zura ƙwallaye huɗu ba tare da amsa ba. Sun nuna ƙarfinsu a wasan, amma duk da haka cece kucen na'urar VAR ya mamaye labaran wasan fiye da ƙwallayen da aka zura. Masana ƙwallon ƙafa na Spain sun ce wannan lamarin na iya ƙara matsin lamba kan Hukumar gasar Spain da kuma tsarin VAR, domin ana yawan samun ƙorafe-ƙorafe game da rashin daidaito da jinkirin wajen yanke hukunci. A yanzu Barcelona fuskantar matsin lamba sosai bayan wannan rashin nasara, yayin da kuma magoya baya ke buƙatar a yi cikakken bayani kan abin da ya faru da tsarin na'urar ta VAR a wannan wasa. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Real Madrid sun yanke shawarar mayar da ɗan wasa David Jimenez zuwa ƙungiyar Castilla bayan tattauna da kocin ƙungiyar Alvaro Arbeloa da kuma kaftin ɗin ƙungiyar, wato Dani Carvajal, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. Dan wasan Jimenez ya buga mintuna 70 a wasan da Real Madrid ta doke ƙungiyar Valencia a ƙarshen makon da ya gabata, kuma ya nuna ƙwarewa sosai a wasan. Sai dai kuma yanzu ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da kuma ɗan wasa Dani Carvajal sun dawo cikin cikakken lafiya. Ƙungiyar na ganin babu buƙatar cire ɗan wasan Jimenez daga Castilla, inda yake samun damar buga wasanni akai-akai. Wasan gaba na Real Madrid zai kasance za ta fuskanci ƙungiyar Real Sociedad a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma ana sa ran ɗan wasan Jimenez ba zai kasance cikin jerin 'yan wasan da za su shiga wasan ba. A nan kuma za ku cewa ɗan wasa Antonio Rudiger ya samu cikakkiyar lafiya kuma yana shirye buga wa Real Madrid wasa da ƙungiyar Real Sociedad a wannan makon, kamar yadda jaridar Marca ta rawaito. Dan wasa Raul Asensio na fama da matsalar lafiya da rashin ƙarfi, wanda hakan yake ƙara yiwuwar ɗan wasan Rudiger ya fara wasa a matsayin ɗan wasan baya mai tsaron baya na tsakiya. Dan wasan mai shekaru 32 ya buga wasansa na ƙarshe a ranar 8 ga watan Janairu a wasan da suka buga da ƙungiyar Atletico de Madrid a gasar Super Cup. Rudiger ya murmure daga matsalar gwiwa, kuma an saka shi cikin jerin 'yan wasan da suka tafi wasan La Liga da ƙungiyar Real Madrid ta fafata da ƙungiyar Valencia a makon da ya gabata. Yanzu yana iya buga wasa, yayin da Real Madrid ke son dawowa da shi cikin cikakken ƙarfi kafin muhimman wasan tantancewa na gasar cin kofin Champions League da za su fafata da ƙungiyar Benfica a tsakiyar wannan watan na Fabrairu. Samun lokacin wasa ya yi masa wuya a wannan kakar domin raunin jiki ya takaita wasannin shi zuwa wasanni 9 kacal a kakar wasa ta bana. Dan wasan dan asalin ƙasar Jamus din zai yi ƙoƙarin buga wasanni da dama a jere domin ya dawo da cikakken lafiyarsa. A nan kuma za ku cewa rahotanni daga Spain sun tabbatar da cewa taurarin 'yan wasan Real Madrid Kylian Mbappe da kuma Raul Asensio sun koma atisaye a ƙungiyar tare da sauran 'yan wasa bayan sun murmure daga matsalolin lafiya da raunukan da suka fuskanta. Ana sa ran za su kasance cikin jerin 'yan wasan da za su buga wasa a wasan da Real Madrid za ta kara da ƙungiyar Real Sociedad a gobe, wanda zai gudana a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kylian Mbappe, wanda yake ɗaya daga cikin manyan taurarin duniya a halin yanzu, ya shafa kwanaki 2 a ɗakin motsa jiki domin murmurewa daga matsalar gwiwa da take damun shi. Duk da cewa ba a bayyana raunin a matsayi mai tsanani ba, ƙungiyar ta ɗauki matakin kiyaye shi domin kaucewa ƙara samun mummunan raunuka, musamman ganin muhimmancin da yake da shi a ƙungiyar. A gefe guda kuma, Raul Asensio ya yi fama da cutar mura wadda ta hana shi shiga atisaye na kwanaki kaɗan, sai dai yanzu ya warke gaba ɗaya kuma ya koma atisaye tare da sauran 'yan wasa, abin da ya faranta wa magoya bayan Real Madrid rai kenan. Dawar Mbappe da ɗan wasan Asensio ya zama babban abin ƙarfafa gwiwa ga Los Blancos, musamman ganin irin rawar da suka taka wajen nasarorin da ƙungiyar ke samu a gasar La Liga a wannan kaka. Real Madrid na cikin tsaka mai wuya a gasar, kuma suna buƙatar dukkanin manyan 'yan wasa domin ci gaba da fafutukar lashe kofunan gasar. Mbappe ya kasance tauraron gaba na Real Madrid, inda ya zura ƙwallaye 38 tare da bayar da taimakon guda biyar aka zura a kakar wasa ta bana. Ƙwallayensa sun taimaka sosai wajen baiwa ƙungiyar nasarori masu muhimmanci a gasar, kuma yana daga cikin 'yan wasan da ake ganin zai iya zama zakaran ƙwallon zinari idan ya ci gaba da wannan irin bajintar. A ɓangaren tsaro kuma, Raul Asensio ya kasance ginshiƙi mai muhimmanci, inda yake jagorantar tsaron baya da ƙwarewa da ƙwazo. Ya taimaka wajen rage yawan ƙwallaye da Real Madrid ke samu a raga, kuma yana daga cikin dalilan da suka sa ƙungiyar ke da tsaro mai ƙarfi a wannan kakar. Yanzu dai magoya bayan ƙungiyar Real Madrid na fatan ganin taurarin nasu sun dawo cikin cikakkiyar siffar su, domin wasa da Real Sociedad ba zai zama mai sauƙi ba. Haka kuma dawowarsu tana da matuƙar muhimmanci kafin manyan wasannin gasar zakarun Turai da ke gabatowa, inda Real Madrid ke neman ƙarin tasiri a Turai. A nan kuma za ku ji cewa AC Milan na sa ido kan hazaƙar matashin ɗan wasan Real Madrid Victor Valdepeñas. Rahotanni daga ɗan jarida Matteo Moretto sun bayyana cewa ƙungiyar AC Milan na bibiyar ci gaban matashin ɗan wasan makarantar horaswar Real Madrid, wato Victor, gabanin buɗe kasuwar sayar da sayar da 'yan wasa ta bazara. Matashin mai shekaru 19 yana da ƙwarewa wajen buga matsayi na ɗan wasan baya na tsakiya, wato center back, ko kuma ɗan wasan baya na hagu, wato left back kenan. A wannan kakar ne ya fara bugawa babbar ƙungiyar Real Madrid wasa, inda ya shiga a matsayin sauyi a wasan Champions League da suka fafata da ƙungiyar Manchester City, sannan ya fara wasan La Liga da ƙungiyar Deportivo Alaves, inda ya buga kusan mintuna 80. AC Milan na neman ƙarfafa tsaron bayan su a kakar wasa ta gaba, kuma kasancewa suna da kyakkyawan alaka ta aiki da Real Madrid, yiwuwar ɗaukar ɗan wasan ba za ta iya kawar da ci gaban wannan alakar tasu ba. Sai dai kuma akwai tsananin gasa kansa, domin Arsenal ma sun nuna sha'awa a kansa. Real Madrid sun ɗauki mataki cikin gaggawa bayan fitowarsa, inda suka inganta kwantaraginsa tare da ƙara tsauraran kuɗin fansar kwantaraginsa. A nan kuma za ku ji cewa ɗan wasan baya na tsakiya na ƙungiyar Manchester United, wato Harry Maguire, ya bayyana cewa ci gaban da ake gani a ƙwazon Casemiro a 'yan wasannin baya-bayan nan ya samo asali ne daga kyakkyawan tsarin wasa da kocin riƙon ƙwarya Michael Carrick yake gina a ƙungiyar. Harry Maguire ya jaddada cewa tsarin wasa, wato tactics, da tsarin ƙungiyar Gaba ɗaya na taka muhimmiyar rawa wajen baiwa ɗan wasan damar nuna ƙwarewa a matsayin ɗan ƙwallon ƙafa. Idan tsarin ƙungiyar yayi kyau, za ka iya taka leda sosai kuma ka bayyana a matsayin ɗan wasa na gari, amma dole tsarin da ke kewaye da kai ya zama mai kyau, in ji Harry Maguire. Ya ƙara cewa Casemiro ya kasance babban ɗan wasan tsakiya tun daga zuwan sa Old Trafford, amma sauyin tsarin wasa ƙarƙashin Michael Carrick ya sa ya sake haskakawa sosai. Mun gani a wasannin baya-bayan nan cewa idan tsarin yana da kyau a kusa da Casemiro, har yanzu shi babban ɗan wasan tsakiya ne mai matuƙar ƙwarewa, in ji Harry Maguire. Duk da cewa Casemiro ya sanar da cewa zai bar ƙungiyar United a ƙarshen kakar wasa, ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil yana taka muhimmiyar rawa a ƙungiyar a halin yanzu. A ƙarƙashin Michael Carrick ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙan tsakiya, yana taimakawa wajen kare tsaron baya tare da farawa a matsayin ɗan wasan farko. Masana ƙwallon ƙafa sun lura cewa tsarin Carrick ya ba Casemiro damar buga ƙwallon ƙafa cikin kwanciyar hankali, inda yake samun tallafi daga sauran 'yan wasan tsakiya, wanda hakan ke rage masa nauyi kuma yana ba shi damar nuna ƙwarewarsa ta kare tsaro da kuma raba ƙwallo da kyau. Kalaman Harry Maguire sun ƙara jaddada muhimmancin tsarin wasa a ƙungiyar, domin a ƙwallon ƙafar zamani nasarar ɗan wasa bata dogara da ƙwarewa kaɗai ba, sai da yadda ake tsara ƙungiya gaba ɗaya. Idan 'yan wasa sun fahimci juna kuma kowa ya san rawar da zai taka, hakan yana sa manyan taurari su fito fili. Ko da yake Casemiro ya sanar cewa zai bar ƙungiya a ƙarshen kakar wasa, har yanzu yana nuna ƙwazo da jajircewa, yana son barin ƙungiyar cikin kima da nasarori. Magoya bayan Manchester United suna yaba masa bisa yadda yake taka leda duk da cewa yana shirye-shiryen barin ƙungiyar. Michael Carrick kuma yana samun yabo daga masu sharhi da magoya baya saboda yadda ya samu sauya yanayin ƙungiyar cikin ƙanƙanin lokaci tare da dawo da wasu 'yan wasa cikin siffar da ake buƙata. Tabbas labaran namu anan za su dakata. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.